Allah ya ba da shaida cewa ba a yi wa ubanninsu wa'azi ba, iyayensu ba su samu wanda zai musu wa'azi ba, in ji Allah, ba in ji ni ba. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum, ka zo ne dan ka gargaɗi, ka yi wa'azi ga mutanen da ba a taɓa yi wa iyayensu wa'azi ba, in ji Allah. Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, dan ka gargaɗi mutanen da komai kankantar mai wa'azi bai taɓa zuwa musu ba, in ji Allah. Mai wa'azi bai zo ba, in ji Allah. Kuma ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma yin azaba sai idan mun aiko manzo an ƙaryata shi. Ya lillah, idan Ubangiji Allah ta'ala ya ce waɗannan mutanen da manzon Allah ya yi ma wa'azi ba a taɓa yi wa iyayensu wa'azi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan wata 6 a cikin mahaifiyarsa babansa ya rasu. Yana ɗan shekara 6 a duniya babarsa ta rasu. Shi lokacin bai zama manzo ba sai da ya zo duniya ya shekara 40 tukunna. Lokacin nan iyayensa duka sun shekara 40 a binne. Allah ya ce ba a yi musu wa'azi ba, ya ce baya azaba sai idan ya aiko manzo. Shaida ne mu ba a aiko musu manzo ba, in ji Allah. To yan uwa, me yasa za mu zaɓi cewa su ‘yan wuta ne mai shiru? Ya kamata mai bayani. Ba ma inkarin hadisan da suka yi bayani akan ahlul fatara za su yi ga wuta, amma Allah ya ware waɗansu mutane guda huɗu. Jinjiri, a ce an haifi jinjiri yau, ya mutu yau, ko ya rayu shekara 7, shekara 8, shekara 10, ya mutu bai balaga ba. Wanda bai balaga ba babu hukuncin shari'a a kansa. Ba dole ba ne ya azumi ko sallah ko wani abu, sai dai dan a koya masa. Annabi ya ce in ya kai shekara 7 a umarce shi, in ya kai 10 in baya yi a buge shi, dan ya saba ne. Muddin bai balaga ba, ko da ran nan ya zo duniya kuma ya koma a ran nan, to karka ce masa dan wuta, kuma karka kuskura ka ce masa dan aljanna. Ummul mu'minin Aisha ta taba faɗin irin wannan, yaro ya mutu ran da aka haife shi, ta ce Allahu akbar, wannan yayi sa'a, dan aljanna, baya da matsala, yanzu yana aljanna. Sai manzon Allah ya matso kusa da ita ya ce awa ghaira zalika ya Aisha, ƙaro mana ilimi ya mai ilimi Aisha, ƙaro mana wani karatun, ya kin san abin da bamu sani ba kenan. Ummul mu'minin ta shiru. Annabi ya ce anna Allah khalaqa lin-nari ahadan ahlan wa hum fi aslabi aba'i, wa khalaqa lil-jannati ahlan wa hum fi aslabi aba'i. Allah ya halicci an wuta tun suna tsatsan iyayensu, ya halicci an aljanna, shi ya san yan aljanna ne tun suna tsatsan iyayensu. Kar ki kare wa Allah karambani, ki ce ga dan aljanna bayan ku bai aikin yan aljanna ba. Kar ki ce masa dan wuta alhali bai aikin yan wuta ba. Haka nan wanda ya rayu mahaukaci, ya kare rayuwarsa suna jefe-jefe da zage-zage tsakaninsa da ƙananan yara har ya mutu. Wanda baya da hankali babu hukuncin shari'a a kansa. To ya mutu bai sallah ba, bai azumi ba, bai tauhidi ba, saboda bai da hankali. Karka ce masa dan aljanna, karka ce masa dan wuta. Haka nan mutum na uku, mutum ne Allah ya halicce shi, shi baya ji baya gani, baya ji ballanta na ya ji manzon Allah ko abin da manzon Allah ya zo da shi, baya gani balle ya ga manzon Allah ko ya ga abin da manzon Allah ya zo da shi. Haka ya rayu har ya mutu bai san komai ba. Mutum na uku shine mutum na huɗu shine wanda ya rayu annabin da ya zo har ya tafi bai san shi ba, bai ga wannan annabin ba. Lokacin da wannan annabin ya zo ya gama yayansa ba a ma haife shi ba, kuma bai tarar da abin da annabin ya bari ba. Mu yanzu ba mu ga annabi ba, amma mun ga abin da ya zo da shi, mun ga alkur'ani, mun ga hadisi. To akwai waɗanda suka rayu ba su tarar da komai ba na abin da annabawan da suka gabace suka, kuma yana raye har ya mutu wani annabin bai zo ba. Karka ce masa dan aljanna, kuma karka ce masa dan wuta, dan bai aikin yan wuta ba, bai aikin aljanna ba. Waɗannan hudun to ya za a yi da su? A ranar alkiyama sai Allah ya sa a tara su guri guda, sai Allah ya sa a tara su guri guda, sai Allah ya ce ku shiga wuta.
Da murya guda ce, Ubangiji, kai mai rahama, mai jin kai, mai tausayi, me muka yi maka za ka ce mu shiga wuta? Sai Allah ya ce, to zan umarce ku, za ku bi? Sai za mu bi. Zan umarce ku, za ku bi? Za mu bi. Zan umarce ku, za ku bi? Za mu bi. Bayan Allah ya riki wannan alƙawura daga gare su, sai ta buɗe jahannama, duk ku shiga. Waɗanda Allah ya yi wa arziki a cikin iliminsa na gaibu, ya san wannan mahaukacin da an ba shi hankali zai bi Allah, wannan yaron da ya balaga zai bi Allah, wannan alal fatara ɗin da ya riski annabi zai bi shi, wannan wayannan Allah ya san a iliminsa na gaibu inda sun rayu Allah ya san me za su yi. Bayan Allah ya bada umarni a shiga jahannama, sai ya ce sai su dinga ɗuruwa, su dinga ɗuruwa, su dinga ɗuruwa cikin jahannama. Ita kuma kafin su je an bata umarni, duk wanda ya bi umarni na ya shigo, kuni bardan wa salaman alaihi, kaki kona min shi, ki zame masa kaman aljanna. Sai su ta ɗuruwa. Waɗanda Allah ya san koda sun girman, koda sun riski annabin, koda suna jin suna gani, ba za su bi annabin ba, su kuma sai tsaya su gaba da jayayya da Allah. Ya Ubangiji, kai mai rahama, ai dama wutar ce muke gudu, ya kuma za ka ce sai mun shiga wuta? Sai a ce waɗancan da suka bi Allah su fito su tafi gidan aljanna har abada, waɗannan da suka tsaya suka ci gaba da kangarewa shiga jahannama har abada. Kun ga duka biyun nan ba wanda bai shiga wuta ba, amma ba ɗanɗano ɗaya suka same ta ba. Waɗannan sun same ta kamar aljanna, wannan sun same ta yadda take a wutar jahannama. Duk biyun da ya sun shiga wuta. To yanzu ba a yi jarraba wannan ba. Ɗan uwa, yanzu a ce nan ni malami ne, ina koyarwa a makaranta, ku da muke tare yanzu ku ne ɗaliban, sai in ware rabi in ce waɗannan ba za su jarrabawa ba, wannan za su jarraba. Kafin a yi jarrabawar, saura wata 2 ko 3 a yi jarrabawa, ba a yi ba. Haka kawai dan ni ne malam a makarantar, sai in ware waɗansu tun yanzu in ce ba za su ci ba, sai in ware wasu tun yanzu in ce za su ci. Da wani dalili? A kan me? Babu adalci. To ni kenan faɗan adam, yaya abin da ba zan iya yi ba ina ga in nayi babu adalci zan jingina wa Allah yinsa? Yaya za ka ce ga waɗansu ka ce musu ‘yan wuta kai shiru, za su shiga, amma wace irin in sun shiga ya za yi? To ya za yi ka gane wane da ka ce ɗan wuta ne in ya shiga har abada ba zai fito ba? Ina hujja? Abin da nake cigiya kenan, a nuna min hujjar da ta gwada cewa iyayen manzon Allah suna cikin waɗanda ba za su ci wannan jarabawar ba. In baka da hujja, to ba ni kaɗai ba ne. Wannan fahimtar da na yi ita ce fahimtar Ibn al-Qayyim, ita ce fahimtar Ibn Kathir, ita ce fahimtar Ibn Taymiyyah, ita ce fahimtar Imam Shinqiti da sauransu, manya-manyan jigajigan malaman sunna. Ba fanɗarewa na yi na fahimtar da ba wanda ya riga ni akan ta ba. Saboda haka nan waɗansu malamai sun tafi akan wannan, kuma na fahimci a ƙuntatacciyar fahimta ta, na fahimci abin da suke a kai ya fi daidai da ra'ayin masu cewa su wane 'yan wuta ne, su wane ba 'yan wuta ba ne. Abin da yake akwai, duka za su shiga wutar. Annabi Ibrahimu a nan duniya ya shiga wuta, amma waɗanda suke sun rura wutar suna gefen ramar wutar suna guduwa saboda hucinta yana zuwa musu, shi kuma yana tsakiyar wutar. Amma mai Allah ya mai da wutar? Bardan wa salaman alaihi, bata ƙona shi ba, yana ci gaba da bin Allah, bai san ma akwai wata wuta ba balle ta ƙona shi. Amma ga waɗansu a waje suna guduwa daga ramin wutar da suka kunna. Wutar ai ba yin kanta bane, sai an ce ƙona take ƙonawa, sai an ba ta izini. Da ba ba ta izini ba ta ƙona ba. Saboda haka waɗannan bayan Allah ba a yi jarrabawa nan ba. Kada mu garaje mu yanke hukunci tun kafin ranar jarrabawa. Mu jira a yi jarrabawar, kuma a fatan da muke, a kyakkyawan zaton da muke wa Ubangijinmu, a ranar da yake girmama annabi fiye da kowace rana, A ranar da yake kimanta manzon Allah fiye da kowace rana, muna fatan Allah ba zai bakanta masa ba, muna fatan Allah ba zai munana masa ba, muna kyakkyawan zaton Allah Ubangiji zai faranta masa akan waɗannan bayin Allah. Duk da dai ba mu yanke hukunci cewa suna wannan ɓangare, amma da mu a zatanmu da fatan da muke yi a wannan muhimmiyar rana ga manzon Allah wadda bai taɓa ganin irinta ba, to a nan ba mu tsammanin Allah subhanahu wataala zai bakanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka yan uwa, wannan mas'ala ba mu so mai magana akan ta ba. Mun daɗe ana ta tsokana mu mai magana akai, amma muna ganin wannan mas'alar ba ta cikin matsalolin da idan ka mutu Allah zai tambaye ka mai ka sani game da ita. Ba wanda Allah zai kona dan bai san wannan mas'alar ba, ba wanda Allah zai sanya a aljanna dan ya san wannan mas'alar, yayan wa musulmi. Saboda haka nan jeho ta cikin wanda ya sani da wanda bai sani ba, a jeho wannan mas'alar tsakankanin jahilai da malamai ta zama abin tattaunawa, ba a yi wa al'umma adalci ba, kuma wannan ba zai taimaki kowa ba, ba kuma zai taimaki da'awar sunna ba. Saboda haka nan muke bayyana gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu dangane da wannan mas'ala, da fatan Allah ya Ubangiji ya gane da mu gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gane da mu ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.